Bayan ya zara wandonsa, gabanta ya durƙusa ya sa hannu ya shafo gidan daɗin ta. Wani irin rintsa ido Hajiya Maryam ta yi haɗe da buɗe su lokaci ɗaya, ta ji hawaye na sakkowa daga cikin idanuwanta zuwa saman kuncinta. Saurin saka hannu ta yi ta share hawayen. Malam kan bai lura da kukan da take ba, sai ma kama Hajiya babbarsa da ya tura mata tare da kurma wani irin ihun daɗi. "Wayyo Hajiya!" Tare da ci gaba da sambatu. Hajiya Maryam kan ba ba sosai boka yake sarrafa gidan daɗin Hajiya Maryam, yana yi yana lashe lips ɗinsa, wanda da shi da babu duk ɗaya ne, dan Hajiya babbarsa ba shi da wani girma sai shegen jaraba kawai. Jin zai kane saka shi ihu, ya rafka uban ƙara tare da juye mata. Bayan ya juye mata ne ya zara Hajiya babbarsa a hankali. Yunƙurin miƙewa Hajiya Maryam ta fara yi, sai ya dakatar da ita ta hanyar ce, "Hajiya, koma ki kwanta. Ruwan maniyyin zan ɗiba ki tafi da shi." "Malam, me za ka yi da ruwan maniyyin kuma?" "Kar ki ɓata min aiki Hajiya, koma ki kwanta, zan gaya miki abin da zan yi da shi." Koma Hajiya Maryam ta yi ta kwanta. Wata kwalba ya ɗauko ya buɗe murfin. Cikin dabara ya saka kwalban ya ɗebo ruwan maniyyin, bayan ya ɗiba ya maida murfin ya rufe. Ya kalle ta ya ce, "An gama, za ki iya tashi." Ba tare da ta ce komai ba ta tashi ta ɗauki kayanta ta mai jikinta, ta koma ta zauna ta tattara duk hankalinta domin jin abin da boka zai faɗa mata. Gyara wandonsa boka ya koma ya zauna, ya kalli Hajiya Maryam da ke kallon sa ya ce, "Yauwa, amshi kwalban." Hannu ta saka ta amshi kwalban da yake miƙa mata. Bayan ta karɓa ya kalle ta ya ce, "Yauwa, abin da zaki da wannan maniyyin shine duk lokacin da kika samu dama kika haɗu da Alhaji, ki samu abinci ki zuba mai ruwan maniyyin kaɗan a cikin abincin nasa. Da ya ci shi kenan zai tsane ta sosai. Zai ji duk duniya babu macen da ya tsana sama da wannan 'yar aikin naki." Baki Hajiya Maryam ta washe ta buɗe baki ta ce, "Tom shikenan malam, zan yi haka insha Allahu. Na gode sosai." "Hajiya, ki riƙe godiyarki, ki bari sai aikin ki yayi sai ki gode min," ya faɗi bai tsaya jiran amsar ta ba ya sake cewa, "Yauwa, ga wannan maganin shi kuma da zaran kin samu baƙar akuyan nan, kin tashi birne akuyan, ki saka maganin nan a ƙasar ramin." Hannu ta saka ta amshi ƙullin maganin da yake miƙa mata haɗe da cewa, "An gama malam. Ba dan ka ce ba ka son godiya ba da na ƙara yi maka wata godiya. Riƙe kayanki ki ajiye abin da za ki ajiye ki tashi ki tafi." "Malam, nawa zan ajiye?" "Ki ajiye duk abin da kike da shi dan kin faranta min rai." Kai ta gaɗa ta buɗe handbag ɗinta ta ciro kuɗi 200,000 ta ajiye masa. Ta miƙe ta bar wajen. Bata tsaya ko ina ba sai gabar motar ta kunna ta shiga ta tada ta ta ja ta bar wajen. Kaduna, Dadi da Sakina. "My beauty, me zaki ci ne?" Baki Sakina ta buɗe da niyyar ba Dadi amsa, sai Ibrahim da su Cucu suka yi sallama. Amsa sallamar ta sayi. Ibrahim ya aje katon trolin da ke hannunsa ya juya ya bar wajen dan ya san ko ya yi magana ba lalle Dadi ya amsa ba. Bayan su Cucu sun ajiye trolley ɗin, kallon su Dadi ya yi suka shiga yi masa sannu da zuwa. Amsa Dadi da Sakina suka yi. Dadi ya kalli Cucu ya ce, "Cucu, ja akwatin nan ki kai mata bedroom ɗinta." Da Tom Cucu ta amsa. Ta ja katuwar trolley ɗin da wata ƴar ƙarama ta wuce bedroom ɗin Sakina da su. Bayan ta kai ta dawo ta ɗauki ɗayan ita ma ta kai ta dawo falon. Kallon Cucu Dadi ya sake yi ya ce, "Cucu, me kika dafa?" "Sa tuwo ne maka da miyan agushi, sai ma kuma alkubus dan ka ce min tana son alkubus, sai pepper soup ɗin kifi, zoɓo da su snacks." Kai Dadi ya gaɗa ya kalli Sakina cikin so da ƙauna ce, "My beauty, me zaki ci ne?" "Pepper soup ɗin zan ci, amma sai na fara watsa ruwa tukun." "Okay, tom kenan ba damuwa. Taso mu je." Cikin shagwaɓa ta ce, "To ka taimaka min na tashi." Hannu ya miƙa mata ta kama, da taimakon Dadi ta miƙe tsaye dan har yanzu tana jin jiran. Kallon su Cucu yayi ya ce, "Cucu, za ki iya tafiya amma kar ki yi nesa, zan sake kiran ki." "Okay sir, amma zan je na ɗauko kayana a part ɗin Hajiya sai na dawo yanzu." "Okay, ba damuwa," Dadi ya faɗa. Daga haka ya juya ya riƙe Sakina suka wuce bedroom. Suna shiga bedroom ya ga ko ina ƙura. Ƙwalla Cucu kiraye. Amsa Cucu ta da ke ƙoƙarin barin falon haɗe da kallon Na'ima ta ce, "Na'ima, ki je kawai, na san bedroom zan gyara." Kai Na'ima ta gaɗa kannan ta juya ta bar falon, ita kuma Cucu ta wuce bedroom ɗin Sakina. Tana zuwa ta yi knocking, sai da aka bata izinin shigowa sannan ta tura ta shiga bedroom ɗin da sallama. Kallon Dadi da Sakina da ke tsaye ta yi ta ce, "Sa gani." "Shiga ki wanke mana toilet, za mu shiga wanka. Kafin mu fito daga wanka ki samu ki gyara bedroom ɗin shi ma." "Okay sir," Cucu ta amsa. Ta yi toilet, Dadi kuma ya samu abu ya goge wa Sakina saman kujerar da ke manne da gado ta zauna, shi kuma ya zauna a gefenta. Suna nan zaune har Cucu ta kammala wanke toilet ta fito. Tana fitowa suka miƙe suka wuce toilet domin yin wanka. Ita kuma Cucu ta koma kicin ta je ta ɗauko tsintsiya da abin kwashe shara, sai ruwan kumfa da ta haɗa a bokiti da mofa ta ɗauka ta koma bedroom ɗin ta shiga ta fara shara.
Cikin toilet ruwan zafi ya haɗa mata. Bayan ya gama ya zo ya taimaka mata ta cire kayanta ta shiga ruwan. Bayan ya saka ta a cikin ruwan, shi ma ya cire kayansa ya saka cikin injin ɗin wanki, ya ƙarasa gaban bahon wanka shi ma ya shiga. Tunda ta shiga cikin ruwan wankan idon ta ke lumshe, ruwan zafin na ratsa ta ko'ina, tana jin wata natsuwa na musamman na shigarta, tana jin son da ya shiga ruwan, amma haka bai sa ta buɗe idanunta ba. Kallon breast ɗinta da suke a tsaitsaye yake, har zai haƙura ya wanka sai ga ba zai iya ba, sai kawai ya kama ɗayan breast ɗin ya saka a baki ya fara tsotsa haɗe da lumshe idanunsa shi ma, haɗe da sauke ajiyar zuciya. Dan in ya ji breast ɗin Sakina a bakinsa sai ya ji babu abin da ke damunsa. Tana jin ya fara sha mata breast ta buɗe idanuwanta a kansu. Iska mai zafi ta busar daga cikin bakinta. Tare da kallon Daddy cikin shagwaɓa ta buɗe baki ta ce, "Please baby, ka bar ni mu yi wanka mana, na gaji yanzu wallahi, ga jikina babu ƙwari." Ba tare da ya so ba ya saki kan breast ɗin nata. Suka yi wanka. Bayan sun gama wanka Sakina ta ɗauro towel ta ƙarasa kusa da ƙofar ta buɗe ta leƙa. Ganin ba cucu a bedroom ɗin ne yasa ta juyo ta kalli Daddy da ke bayanta ta ce, "Ta gama gyarawa, zo mu je." Kai Daddy ya kaɗa kannan ya kamo hannunta suka fito. Tun ran da Zara ta ƙi kwanta a bedroom ɗin Samir ta koma bedroom ɗinta ta kwana, Samir bai sake bi ta kanta ba. In ya je wajen aiki baya dawowa da wuri, sai ta yi bacci yake shigowa. Yau ma sai da ya tabbatar ta yi bacci sannan ya shigo gidan. Yana buɗe bedroom ɗin ya tarar da ita tana bacci a ciki. Wannan dalilin ya sa shi komawa bedroom ɗin Sakina ya kwana. Da Zara ta tashi da asuba bata gan shi ba, cikin tashin hankali ta fito falo. Bata same shi ba. Bedroom ɗinta ta je, can ma baya nan. Cikin sanyin jiki ta da ta zauna a falo ta rafka tagumi. "Habibi, kar fa a ce kwanan waje ka fara yi. Gaskiya in haka ta faru ba zan taɓa yafe maka ba wallahi," ta faɗi cikin kuka haɗe da tashi ta buɗe falo ta leƙa waje. Ganin akwai motarsa a wajen ne sa hankalinta kwanciya. Ta juya ta koma bedroom ɗinta, tana shiga toilet ta ɗauro alola ta fito ta saka hijabi har ƙasa. Ta shimfiɗa sallaya ta tada sallah. Bayan ta idar da sallah azkar ta tsaya tana yi kafin ta yi addu'a, ta tashi ta naɗe sallayar ta cire hijab ɗinta ta ajiye ta koma kan gado. Ta zauna shiru shiru har 7 bata ji Samir ba. Ikon Allah, to ko yayi zaman masallaci ne? Ta tambaye kanta. A gaskiya baya zama a masallaci. Ta sake yin magana haɗe da miƙewa ta fita. Sake zuwa ta yi ta duba bedroom ɗinta, kitchen da toilet da falo. Ganin baya nan ne yasa ta sake fitowa harabar gida ta tambayi mai gadi in Samir ya dawo daga masallaci. Nan mai gadi ke sanar da ita cewa ai yau bai ma gan shi a masallaci ba. Dan tun da ya shigo da daddare bai sake ganin ya fita ba. Kai ta kaɗa ta juya cikin sanyin jiki ta koma cikin falo ta ci karo da Samir ya shirya ya sha ƙananan kaya, riga da wando, ya yi kyau har ya gaji sai baza ƙamshi yake. "Habibi, ina kwana?" "Lafiya," ya amsa. Ya ci gaba da ɗaura agogonsa. Bayan ya gama ya yi ƙofar fita. "Habibi, me haka ne? Yanzu a bedroom ɗin Sakina ka kwana?" Ba tare da ya juya ya kalle ta ba ya ce, "Eh, can na kwana, ko akwai wani abu ne?" "A'a, babu," ta bashi amsa cikin sanyin murya. Buɗe ƙofar ya yi fita ya bar falon. Tana jin son da ya tada motarsa, mai gadi ya buɗe masa ya bar gidan. Wani irin kuka ta fashe da shi haɗe da nufar bedroom ɗinta da sauri, tana shiga ta faɗa kan gado. Ta ci gaba da rusa kuka kamar ranta zai fita. Kaduna, da misalin ƙarfe 7 na rana. "My beauty, gaskiya tashi mu je asibiti." Cikin maraiceewar fuska ta buɗe baki ta ce, "Wallahi baby, a gajiye nake, ba inda zani." "Shikenan, bari na kira doctor na ya zo ya duba ki a nan." Kai kawai ta gaɗa haɗe da gyara kwanciyar ta saman cinyarsa. Wayar Daddy ya ciro ya danna doctor kira. Yana ɗaga bayan sun gaisa ya faɗa masa dalilin kiran nasa, ya ce gashi nan zuwa. Godiya Daddy ya masa kannan ya kashe kiran. Ba a fi awa ɗaya da kiran doctor ba ya ƙaraso gidan. Yana fakin motarsa ya ciro waya ya kira Daddy ya sanar da shi ya zo. Daddy ya ce ya shigo, yana part ɗinsa, ya amsa da to ya katse kiran. Jim kaɗan ya yi knocking, Daddy ya miƙe ya je ya buɗe masa. Rusuna ya har ƙasa ya fara gaida Daddy. Dan Daddy ya girme shi, ko kuma ma a ce ya haife shi, dan shi ko aure bai yi ba. Dakatar da shi Daddy ya yi haɗe da miƙa masa hannu suka yi musabaha, ya nuna mai Sakina ya ce, "Daman matata ce ba lafiya, amma ina kyautata zaton gajiyar zaman jirgi ne, matso ka duba min ita." Kai doctor ya kaɗa ya ƙarasa inda Sakina take kwance. Tashi zaune Sakina ta yi haɗe da amsa gaisuwar da doctor ke mata tare da yi mata ya jiki. Duba Sakina bayan ya gama ya kalli Daddy cikin fara'a ya buɗe baki ya ce, "Alhaji, ina kyautata zaton juna biyu ne da ita saboda idanunta da tafin hannunta da na gani ya tabbatar man da haka. Yanzu akwai wani magani da zan je na siyo na kawo mata ta sha. Kafin zuwa gobe ku zo ku same ni a asibiti na yi mata scanning na duba muku cikin sati nawa ne, ko kuma na ce na duba muku kwana nawa ne cikin." "Doctor, ka tabbatar juna biyu ne da ita?" Murmushi doctor ya haɗe da kaɗa mai kai ya ce, "Tabbas Alhaji, juna biyu ne da ita." Baki Daddy ya washe haɗe da janyo Sakina ya rungume ta ya shiga yi mata godiya tare da kissing ɗinta ta ko'ina. Kai ka ɗauka ba a taɓa haifan masa ɗa ba tun da yake.
Bayan ya gama yi wa Sakina godiya, ya kalli doctor ya ce, "Gaskiya doctor, ka faranta min rai sosai da wannan albishir ɗin. Dole na baka tukuici, don haka ka sa ranka a shekara mai zuwa da kai za a yi aikin hajji." "Wow! Thank you so much, Alhaji. Allah ya saka da alheri, Allah ya sauke ta lafiya." "Amin ya rabbi doctor, na gode sosai. Yi sauri ka je ka siyo mana maganin ka kawo mana." Kai ya kaɗa kan ya miƙe musu sallama ya tafi falo. Laure da Alhaji Musa. "Alhaji na, Hajiya babban ka na min daɗi sosai, bana gajiya da ita. In na ji shi cikin kogin daɗi na, wani irin daɗi tun da nake ban taɓa jin irinsa ba sai da na same ka." Laure ta faɗi haɗe da ɗaga ƙugunta tana sake tura Alhaji gidan daɗinta sosai, yana haƙarta iya ƙarfinsa tare da shan breast ɗinta, ɗayan hannunsa yana murza. "Kogin daɗin ki Laure akwai daɗi, Lauren Alhaji Musa." Kwanciya ta yi a saman ƙirjinsa, ta yi shiru tana shafa gashin ƙirjin nasa tare da sakar masa kiss a baki. Lokacin ya yi daidai da lokacin da Malam ya nuna wa Hajiya Mai rasu a ƙaton farantin da ke gabansa sanda ta je wajensa. Sai da suka yi kusan minti 10 a haka kafin suka miƙe suka shiga toilet suka yi wanka. Sanda doctor ya sanarwa da Daddy cewa Sakina na ɗauke da juna biyu, Cucu na kicin ta ji wani irin miskilin murmushi ta saki tare da faɗin, "Ai kuwa kafin na kwanta bacci dole na je na sanar da Hajiya wannan labarin, na hana ta baccin dare. An jima kaɗan zan je," ta faɗi. Ko tunanin me ta sai na ji ta sake cewa, "A'a, gaskiya na fasa, bari sai an jima, yanzun nan zan je na faɗa mata," ta faɗi tare da ajiye plate ɗin da ta gama cin abinci da shi tare da juyowa ta bar kicin ɗin. Tana fita falo ta samu su Daddy har yanzu suna nan zaune. Sakina na kwance a saman cinyarsa sai zuba shagwaɓa take yana biye mata. "Sannun ku da hutawa sa." Ɗagowa Daddy ya tare da amsa ya kalle ta ce, "Ina zaki je?" "Wayata na manta a part ɗin Hajiya, shine nake so na je na ɗauka." "Ok, ba damuwa, je ki ɗauko." Kai ta kaɗa tare da kallon Sakina da ke kwance saman cinyar Daddy. Ta ce, "Sannu ma, ya jikin naki?" Kafin Sakina ta buɗe baki ta ba Cucu amsa, Daddy ya riga ta faɗin, "Jiki da sauƙi Cucu. Baby na da ke cikin cikinta ne yake wahalar min da ita tun yanzu." Idanu Cucu ta ware waje tare da ce, "Wow Alhaji, ashe mun kusan fara jin kukan jinjiri a cikin gidan nan."